Nawwa'a mana yadda yake magana da mu. Wata ran ya ba mu misali ko ya mana kwatance ta yadda za mu gane abu cikin sauƙi. Wannan shine cikon misali na huɗu da Allah ta'ala ya buga duk akan ciyarwa da kuma abin da ya shafi makomar aikin mutum sakamakon tabbatar da aikin ko rugujewarsa. Allah ta'ala ya ce aya waddu ahadukum, yanzu ɗayanku ya so an takuna lahu jannatun, a ce yana da gona min nakhilin, a cikin wannan gona akwai dangogin dabinai iri-iri, wa a'anabin, da kuma dangogin inibai daban-daban kaloli, bakin inibi, tajri min tahtiha al-anhar, bayan wancan gona tana cike fal da dangogin dabino da inibi, kuma ga al-anharu tajri, tana gudana min tahtiha wannan gona, wato ga gonar malam iska na kaɗawa, tsuntsaye na kuka, ga guri mai sanyi nan, ga abin kyau a ido wanda za ka gani na kyakkyawan abin kallo, ga abin da za ka ji a kunne, ga kuma abin da za ka ɗanɗana a bakinka na dabino da kuma inibi. To ba ma nan ba, sannan kuma ga ruwan sha da aka ce al'anhar, ya nuna ruwan ruwan daɗi ne ke, ma'ana ga ruwan sha mai daɗi. Fiha min kulli samarat, ba ma iya dabinai da inabai kawai a cikin wannan gona da kuma ruwa na gudana ba, a'a, yana ma da dangogin dukkan ƴaƴan itace da ake buƙatar su domin amfanin yau da gobe. To wannan shine arziki. Duk wanda yake da gona ya san wannan sifar da aka faɗa, in dai gona ka ta kai wannan matsayin, in dai har gona ka ta kai wannan matsayin, a matsayin ka na mai lambu ko a matsayin ka na mai garka ko mai gona, in ta kai wannan matsayin, waɗannan abubuwan guda huɗu suka tabbata a cikin gonarka, to arziki ya kafu. Domin dabino nan za ka ci, za ka sayar, sannan kuma ga 'ya'yan itace kala-kala wanda za ka yi amfani da su ka bayar kuma ka siyar, sannan kuma ga ruwa. Ka gani ma ka gama haɗuwa a wannan guri. To wannan shine madogarar tattalin arzikinsa. Wa asabahu al-kibar, sai kuma tsufa ya same shi, wato ya tsufa, ya ƙare kenan, yana ya ƙare, ba zai iya sake neman wani abu kuma. Wala zurriyatun du'afa, kuma yana da zuriya raunana, wato shi ya tsufa ba zai iya tsinana musu komai ba, su kuma sun yi ƙanƙanta ba za su iya tsinana musu komai ba. Kenan ba za su iya tallafin ubansu ba saboda su ƙanana ne, ubansu ba zai iya tallafa musu ba saboda shi tsoho ne, shi ƙarfinsa ya ƙare, su kuma bai kawo ba. To kaga kenan an yi haihuwar guzuma. To kenan wannan gona ana da tsananin buƙatar ta, shi yana da buƙatar gonar, ya'yansa suna da buƙatar gonar. To sai ana tsakar haka yana cikin more wannan arziki, fa asaba i'saru, sai ga guguwa ta taso. Guguwa ta taso sai ta shafi wannan gona, kan wannan gona. Irin wannan dai iska da ake yi mai haɗe da wuta da zafi, wacce duk abin da ta bi ta kansa ya riga ya ƙone kenan. Fa asaba i'sarun fi nar, sai ga guguwa ta shafi wannan gona, dalilin ha kan gonar. A cikin na akwai wuta ta sakamakon haka sai wannan gona ta ƙone ƙurmus. Wannan dabinon da aka faɗa ya ƙone ƙurmus, wancan inibin da aka faɗa ya ƙone ƙurmus, wannan ruwan ya ƙafe gaba ɗaya.
Itacen da suka ƙone ta lalace gaba ɗaya. Ba to sai Allah ya kazalika Allah, haka nan Allah yake bayyana al'ayat, ayoyinsa a shar'iyya wal kauniyya, lakum, a gare ku, tatafakkaruna, ku tintintini. Lalle a cikin wannan kissa ko kuma cikin wannan misali Allah ya fuskoki da na farko, sai na Umar ya sahabbai akan wannan aya kamar Imam Bukhari ya rawaito. Tunda Allah ya ce kazalika yubayyinu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun, Allah ya bayyana muku ayoyinsa don ku tintintini. To wani tunani kuka yi akan wannan aya? Wasu suka ce Allahu a'lam. Yace kace ka sani kawai ko baka sani ba. Sai Abdullahi Abbas ya ce to ni dai ina da fahimta. Sai ce to kakka ga yarintarka ko ƙarancin shekarunka ka bayyana ra'ayinka. Sai ce ni na ga wannan aya tana bayani ne akan aiki. Sai ce wani irin aiki? Sai ce mutum ne ya aikin kirki, ya aikin kirki, ya tara shi da yawa, sai a ƙarshen rayuwarsa kuma sai ya lalace. Ya lalace, da yana sunna ya dawo bid'a, ko da yana tauhidi ya dawo shirka, ko da yana kan adalci, ko yana da aiki da ilimi, sai dawo a wataka da aikin jahilai, ya zubar da darajar ilimin. Ko kuma da wato mutumin kirki ne, sai dawo ya taɓarɓare ya zama mutumin banza. Kaga ayyukan nan da ya tara su suka yi kama da waccan gona, da kuma ya zo ya lalace su suka yi kama da wannan guguwa ta taso ta ƙone wannan gona. Idan ka tara tauhidi, ka tara tauhidi, kana jira kawai ka mutu Allah ya sa ka aljanna sakamakon rahamarsa da kuma wannan tauhidi naka, sai kawai ka koma shirka. Kaga wannan shirka ta yi ne, ta lalata, ta ruguje wannan tauhidi. Kamar yadda wannan gobara ta zo ta ƙone, ko kuma wannan wato a guguwa mai ɗauke da wuta a cikinta ta zo ta ƙone wannan wato ainihin gona. Bayan ku da gonar ban sha'awa, to haka nan aikinka yana da ban sha'awa kafin ka lalata shi. Ko kana kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qaulan wa fi'lan wa taqriran, sai kuma ka dawo kana bin hanyoyi na san rai da son zuciya, har ya zama cewa baka yarda da wannan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ka koma baya. Ko kuma da mutum an san shi da halaye mai kyau, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai tausayi, ya cika alƙawari, ya riƙon amana, an san shi da halaye masu kyau, sai wani dalili na tsiya ko wani dalili na samu, ka san samu ke lalata shi. Haka wallahi wani ƙara zauna a talaka, Allah ƙara ya zauna a yadda idan Allah ya ba shi zuciyarsa ba mai kyau ba ce. Yanzu yana nan yana kwafa, da ya samu kuɗi zai fara wulaƙanta mutane. Wani da ya hau kujerar mulki, to duk halayensa marasa kyau za su bayyana. Wani da ya yi karatu ya ga ya zama malami, sai fara cin fuska, sai ka ga ya fara harhaɗe fuska, ya fara haɗe gira, wai shi ga malam. Malam ko malum malam, ai ilimi ƙara maka tawazu yake da ƙanƙan da kai. Wani malam ya ce duk sanda kake neman ilimi ka ji kana ƙara girman kai, wala wannan ilimin wuta zai kai ka. Dan ilimi baya haɗuwa da girman kai. Ilimi tawazu yake sa ma. Kana nema, kana karatun kullum kuma kana jin baka sani ba. Kana bincike kullum kuma kana jin har yanzu baka ƙure ba. Wannan ke sa an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce baka sani ba. In ka yi kuskure, ka dawo ka gyara. Wannan duk baya rage darajar malanta. Duk wanda kaga baya gyara kuskuren da ya gano, kuma komai ya ce ya sani, to alama ce ta halakakken malami ne. A to Annabi alaihi salatu wassalam ai ya ba mu misali da wasu mutane masu larura. Akwai kuturu, akwai makaho, akwai mai kora. Sai Allah ya yi nufin ya jarabce su, ma'ana ya gwada mana halinsu ba larurarsu ba. Sai turo mala'ika, mala'ika ya zo ya sallama, Da mai cutar kuturta, me kake so a duniyan nan? Ka san ko kuturu da buri. Yace buri na, ice eh, ya warke. Gashi na a jikina ya dawo fes, duk ciwon nan da yake damuna da yasa mutane suke kyamata saboda shi, na warke tas. Sai mala'ika ya shafa shi da izinin Allah sai ya warke. Wa tubri'ul akmaha wal abrasa wa tuhyi al mu'minin bi iznillah. Saboda haka an kai matsayin da Annabi Isa ma Allah ba shi irin wannan mu'jiza ko da kuturu da ma makaho yana warkar da su da izinin Allah. Su da haka mala'ika ya shafa shi ya warke tas. Ya ce sai me? Ce sai kuɗi. Sai me? Ce sai kuɗi. Ya kawo raƙuma mai ciki, ya ce Allah mata albarka, gashi nan. Malam raƙuma ta haihu, ya'yan da ta haifa suka haihu, su ma suka haihu, wannan ya haihu, wannan ya haihu. Kafin ka ce me, ya cika garke da raƙuma, har ya zama duk garin ba mai arzikin raƙuma kamar sa. Sai dai a ɗaura, sai dai a sauke, sai dai a kora, sai dai a dawo. Yana ta harka, ya manta cewa asalinsa yana da larura kuma asalinsa talaka ne. Sai ya tafi wajen wato shi mai kora. Kai kuma mai kora, me matsalarka? Me kake so? Ya ce a shafa ni wannan ciwo ya warke, gashi na ya dawo, mutane suna kyamata, ba sa son zama da ni. Shi kenan ya shafa shi, sai ya dawo fes. Sai mai kawo saniya mai ciki ya bashi. Abu da sa ka ba su mai ciki saboda ba sai ka buƙaci ‘ya'ya ba, kanta za ta haihu. Ta haihu, ta yi albarka, ‘ya'ya suka dinga zuwa, ‘ya'ya suka dinga zuwa. Kafin ka ce me, ya cika garke da shanu, ya zama duk garin ba da arzikin shanu kamar. Sai tafi wajen makaho. Kai ba makaho, ne matsala kai? Ce sai an faɗa, ido na ya buɗe. Ya shafa shi, ido ya buɗe tangara, yana ganin komai fes. Sai ya ce ya kawo tunkiya ko akuya ya bashi da ciki, Allah ya mata albarka. Kafin ka ce ne, shi ma ya cika garke da awaki da tumaki. Sai bayan lokaci mai tsawo sun manta da su suwaye da. Da can masakai ne, da can matsiyata ne. Sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya gwada su. Amma zuwan da mala'ika ya na biyu, ya zo ne a siffar mabukaci mai bara, mai neman taimako. Ya zo ya yi sallama da wancan mutumin naka na farko, wanda da can mutsiyaci ne ko mai cutar kuturta, amma yanzu alhaji ne mai arziki, biloniya ne. Ya sallama da shi, da Allah bawan Allah, ni matafiyi ne, ni matafiyi ne, guziri na ne iyanke. Ka san ko wanda yake matafiyi kuma guzirinsa ya yanke, yana buƙatar me? Yana buƙatar taimako. Yace ina maka magiya, as'aluka billahi, ina maka magiya da Allah, ka taimake ni ka bani koda raƙumi guda ɗaya tak, a taballagu bihi fi safari, wanda zan yi guziri da shi a tafiya. Me ya kamata ya yi? Ya tuno cewa da can fashi matsiyaci ne, talaka ne, da can shi mai ciwo ne. Allah ya turo mala'ika ya shafa shi, ciwon ya kau kuma arziki ya zo. Dan an roƙe ka ko dan an tambaye ka ko dan an nemi taimako, kuma wanda ya nemi taimakon nan mai larura ne, kuma abu ɗaya ne ma tak, as'aluka, ina roƙonka. Sai ya ce wallahi alhuququ kasira, abubuwa sun yawa, haƙoƙi sun yawa. Allah haka muke ta fama da mutane, wannan ya zo ya sallama, wannan ya ce a bashi, wannan ya ce a bashi, wannan ya ce a bashi. Ki a sai ya tuna masa, wai da kake kin ba da abu ɗaya a cikin waɗannan dubun abubuwan da Allah ya baka, wai da can ba kai ne kuturin nan ba kuma matsiyaci? A ba ni ba ne. Waristu hazal mala kabiran an kabir. Wannan dukiya da ka gani, ni ma gadatta ne kaka da kakanni, kabiran an kabiran. Wato ba mu taɓa yin tsiya ba a danginmu, Ba mu taɓa yin cuta ba a danginmu, masu arziki ne mu. Batun cewa ka san da ada mutsiyaci ba haka ba ne, ka san da mara lafiya ba haka ba ne. Wannan mutum ya kai mutum. Sai mala'ika ya masa addu'an da ta sa mala'ika. In kunta kaziban, in ƙarya kake, Allah ya mai da kai yadda. Mala'ika ya ce Allah ya mai da kai yadda kake. Da ya yake? Zai koma ina kenan? Ya koma kuturinsa, ya koma talakansa. Ka san wata ran kamata so a tsiya, ka rayu a tsiya, ka mutu a tsiya, ya fi daɗi da kai arziki a ƙwace. Saboda wani ya arziki aka ƙwace arziki mahaukacewa yake, baya iya haƙuri. Saboda ya taɓa ɗanɗanawa, ya ji daɗin mota, ya ji daɗin babban gida, ya ji daɗin arziki, ya saba lale dala, yanzu babu. To wani talakan sai fi shi bacci da kwanciyar hankali, shi ya kwanta mafarkinsu zai ta yi. Ya je wajen mutum na biyu, shi ma jaraba da aka yi masa ya faɗi. Kai, ina neman saniya ɗaya, ni matafiyi ne, ina da buƙata, ka bani ƙwaya ɗaya cikin wannan garken naka, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, ba biyar ba, ba duka ba fa, ɗaya tak. Kuma mai buƙata ne, kuma baƙo ne, kuma baka ba san shi ba. Kuma fa ba da ya ce gashin ba karɓa za a yi ba, jarabawa ya ce. Ai kamar yadda Allah ya ce Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa ne. Ai ba yankan Allah yake so a yi ba, san zuciya ake so a yanka, kuma an yanka san zuciya ya yanka. Allah wanda shi yake da yake son ɗansa, idan Allah ya bashi umarni yanka ɗan, zai bi umarnin Allah, ya rinjayar da umarnin Allah akan san ɗansa. Sannan shi ɗan idan aka ce za a yanka shi, zai yadda da yankan da aka ce za a yi masa. Falamma aslama, kowa ya ci jaraba. A nan uban zai iya faɗuwa, ɗan ya ci. Ɗan zai iya faɗuwa, uban ya ci. Za su iya faɗuwa duk su duka. An ce ka yanka ɗanka, ɗan ya ce naƙi. Ko kai uban ka ce gaskiya ba zan ba. Ɗan ya ce a baba yanka, ya ce a ba zan iya ba. Kaga a nan ɗan ya ci, uban ya faɗi. Ko kuma ɗan ya ce, uban ya ce zai yanka, ɗan ya ce shi ba za a yanka shi ba. Kaga dai, ko kuma ce kai ni ba zan yanka ba, ce kai ni ma ba za a yanka ni ba. Kaga duk sun faɗi. Amma da yake annabawan Allah ne, sun san Allah, sun san umarnin Allah, sun san hikima ta Allah a cikin komai, yana da hikima ko ka sani ko baka sani. Ko da haka suka yi biyayya, da suka yi biyayya an yanka. A ce shi ma wannan da saniya, da ya miƙa saniya ba karɓa za a yi ba, faɗi aka yi masa ya faɗi. Yasa da yawa mutane ana gwada su su faɗi ma su sani. Sai shi ma ya farko ya faɗa, wallahi abubuwa sun yawa. Suka yawa a ina ga ina kallon abu. Ya ce ba kai ne kaza kaza ba ni, a ba ni ba ne. Kai ne ya da korawa ya suna kyamar zama da shi ba taɓa yin kora ba. To da can ba ya ba da cewa ba ni ba ne. Ya ka samu dukiya na ga kaka ya ana saba ne. Na arziki ne. To shi to zai faru shi ba aka sha. Allah bai da kuma Allah ya fushi da su. Shi ba Allah ya taimake shi. Shi kai shi ba a cikin uku nan. Da aka yi sallama ba ko ne ya ce me kawo ka, ya ce buƙata ce, ni matafiyi ne, ina neman taimako. Ya ce ku buɗe masa garke, shiga ka ɗebo adadin da suke masa. Nawa ya nema? Shi ya nemi nawa? Ya nemi ɗaya. Shi kuma ya ce ɗeba adadin da suka yi maka. Ya ce wallahi yau ba zan riƙe hannunka ba, ko nawa ka ɗiba, domin na san da ba ni da shi, ni ma Allah ya bani. Za ka shiga ka ɗiba. Sai ya murmushi. Na ba mai ɗiban ba ne dama, jaraba ce. Da su ma sun ce gashin ba karɓa za a yi ba, amma da yake ɗan adam da kake ganin sa nan, Allah ne zai bashi ya ce ya yi zakka kuma ya ƙi wallahi. Allah ya baka miliyan 1 ka fitar da 25,000 sai an kai ruwa rana. Allah ya baka tumaki 40 ka fitar ƙwaya ɗaya sai an kai ruwa rana. Allah ya baka miliyan 100 ka ba da miliyan 2.5, 1 bisa 40 sai an kai ruwa rana. Kuma shekara sau ɗaya. Ɗan adam haka yake, shi kullum gani yake wannan ɗan kaɗan ɗin da zai baya kamar an cuce shi. To shi yasa kun ga wannan misali ne Allah ta'ala ya ba mu Shi yasa ya ce la'allakum tatafakkaru. Kenan wannan misali za mu fidda darussa guda uku a ciki. Darasi na farko shine Allah ta'ala ya mana kwatance da abubuwa kamar haka. Ga tsoho yana da 'ya'ya. Shi tsoho ne, 'ya'yansa ƙanana. Shi ba zai iya taimakonsu ba saboda me? Ƙarfinsa ya ƙare. Su ba za su iya taimakonsa ba saboda ƙarfinsu bai kawo ba. To wani yakan samu kansa a irin wannan a rayuwa, musamman waɗanda suka makara ba su yi aure da wuri ba. Idan ka makara ba kai aure da wuri ba sai da ka kai irin 40 zuwa 45 zuwa 50. To lokacin da ka haifi ɗa, dama gwargwadon shekarunsa gwargwadon ƙaruwan naka. Idan kana 40 kai aure, in ka haifi ɗa ba zai je 10 ba, kai sai ka je nawa? Sai ka je 50. To lokacin da kake shekara 50 ka fara buƙatar ne a dinga taya ka wasu ayyuka. To sannan ba zai zo 20 ba, kai sai ka kai nawa? Sai ka kai 60. To kuma yanzu yadda ma tsarin ya ɗauko shi ne ɗan 20 ma fa yanzu tuwo ake bai, musamman yana karatu. Sai ga mutum kawai ya shiga gida ɗauko tuwo ya cin kai magana cewa shi ɗan wai karatu yake. Tunda karatu yake ba zai nemi kuɗi ba. Tunda karatu yake ba zai sana'a ba. Tunda karatu yake ba zai ce baba aiki a gona ba. Ba zai kora sandarsa lokacin da aka da daga karatu ya tafi yana tafiya yana project yana kora awaki ba. In an magana sai ce digiri yake. Ba sana'a, digiri yake. Ai 23 ya shida a firamare, ya shida a sakandare, ya tafi jami'a ya huɗu, ya NYSC shekara 1, shekara 17 ba abin da ya iya a duniya bayan shekarunsa na haihuwa. In ya haɗa duk ya tafi 24 da biyar, sai ya ce maka har yanzu shi digiri yake. Da haka baya sana'a komai. Ba a haɗa digiri da karatu. Wai mama ya ce ba a haɗa karatu da sana'a ne. Ni ban waye waye faɗi wannan magana. Waye faɗe ta? Kawai tunani aka saka wa mutane suka yadda da haka. Sai kai ƙatti 20 a gidanka duk kana ba su tuwo. In ka magana su ce ba samu aiki ba. To shi kuma samun aikin ma yanzu ya zama tashin hankali. Da akwai wanda ya yi digirinsa, ya yi NYSC ɗinsa, ya tafi layi wajen turmutsutsi neman aiki ya mutu. Aka nan da takardun aka aje. Shi kuma aka je aka yi man wanka aka sa likafa. Tunda ba a wa Allah da digiri. Dama na neman kuɗi ne, to kuma ka mutu ka bashi. Ashe ka haɗa karatu da aiki, ka tafi makaranta, in ka dawo ragowar lokacin da ake zama a hira a gulma, ka tafi ka je ka kama wata sana'a. Wataƙila kana tsakar karatun ma ka gama karatun, sana'ar ta taimaka maka a karatun. In ƙarfin babanka ya ƙare sai ka ga da sana'a za ka ƙarasa karatun. Wataƙila ma in ka gama karatun, wato sana'a ta ƙara ƙarfi, ka gama ba sai ka buƙaci ka wa kowa aiki ba, kawai ka je ka buɗe kamfaninka, ka ci gaba da aikinka, sai ka kayi arzikin da ma wanda yake aikin ma bai samu. Wannan tunanin sai mun canza matasa irin wannan tunanin. Sa'anan Allah ta'ala misalin da ya bayar, ai shi ne ƙarshen musifa, a ce ka kai tsufa tukub ko baka da mai taimakonka. Yaranka ba su gama firamare ba saboda ka yi jinkiri, su suna ƙanana, kai kuma ka tsufa. So ɗanka ba zai ma fara amfanin ka mafi yawa sai ya kai 30 fa. To in a 40 kake, kai ka kai 70. Ka kai 70 har yanzu bai yi ƙwari ba. Saboda sai ka ganka da ƴan mutsi-mutsin ƴaƴa, kai kuma ga shekaru. Baba ba ma abinci, kace kuma ku bani abinci. Ba za su iya baka ba, ƙarfinsu bai kawo ba. Ba za ka iya ba su ba, ƙarfinka ya ƙare. Ɗan jarin da ka dogara da shi kuma ya ƙone. Wannan shine babban misali na asara. Don wanda ya samu kansa gonarsa ko jarinsa ya ƙone, ya ƙare, ya lalace a lokacin da yake da tsananin buƙatarsa, shi ne shekarunsa sun yi nisa, ‘ya'yansa suna buƙatar taimako, kuma ba shi da abu a duniyar nan. Baƙin ciki da damuwar da yake ciki ta isa. To wannan shine misalin kwatankwacin wanda zai aikin alheri ya lalata shi. So da aka so ake kai alheri ka bi da alheri a bayansa. Kuma kullum in kana kan daidai ka dinga roƙon Allah ya tabbatar da kai. In kana kan kuskure ka dinga roƙon Allah ya gyara maka. Kakkaiwa wani dariya dan ka gan shi yana kuskure, ka roƙa. Mutum nawa ne yake tashi da daddare ka ce Allah abokina da ɗan uwana da malamin can da waccan jama'ar da waccan ƙungiyar da masu waccan fahimtar, Allah ina roƙonka ka shirye su.
Wani ma kamar so yake wani ya kuskuren dan ya ci mutuncinsa. Kamar so yake ma ya ji an yi ba daidan ba dan ya ji daɗi ya tallata. Ba daidai ba da kuke ganin sa ba ƙaramin musiba ba, ciwo ne ma. In ba Allah ba mai iya warkar da shi. Ciwo ne. So mutum yana fama da ciwo, kamata ya kai masa addu'a Allah ya warkar da shi, Allah ya ganar da shi, Allah ya buɗe masa ƙirjinsa ya gane gaskiya. Haka magabata suke da sai mutum ya tashi ya ta wa ɗan uwansa addu'a kan shirya. Annabi alaihi salatu wassalam ya kwana yana maimaita aya ɗaya: in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ya kwana yana maimaita wannan aya akan mu al'ummansa. Ya roki Allah ya masa abu uku akan al'ummansa. Allah ya ce na baka biyu banda ɗaya. Menene aka bashi ɗayan? Na farko ya ce na roki Allah kada Allah ya sa a sami wata masifa ko wata annoba ko wani bala'i ya zo duk ya game al'ummata, a ce al'umman annabi ta ƙare gaba ɗaya babu. Allah ya mu wannan alƙawarin ba za mu ƙare ba, ko an danne ma nan sai mu tsoro a can. Bisa musulmi ba yadda za a yi da mu, dole a rayu da mu a wannan duniyar ta Allah. Yawa, in ma ka kashe wasu a can, haihuwa wasu ake a can. Duk mutum miliyan 1 masu mata hurhudu, mutum miliyan 1 kaɗai masu mata huɗu sai su kafa ƙasa. Idan ka samu musulmi miliyan 1 masu mata huɗu, matan nawa kenan? Miliyan 4. Kowace mace ta haifi 'ya'ya 10. Na? Miliyan 40. An kafa ƙasa ko ba kafa ƙasa ba? In ba musulmi ba, kuma a shekara nawa kake zata za a yi? Shekara 20 za ka ba su ko 10. Yanzu nan ka aje musulmi miliyan 1 a wata ƙasa, ko aka aura masa mata huɗu, ka ba su fatanya, na ka ba su awakin kiwo, ka kafa 'yar kasuwa, ka ba su shekara 20 kafin ka dawo sun kafa ƙasar. Na? Su aiki a gona, su aiki a wajen kiwo, kuma su zo da dare su aiki, kuma da safe a haihuwa. Abin ka ce bai sun cika ƙasar kar makalla. To saboda haka wannan annabi alaihi salatu wasallam ya roƙa mana wannan, kuma Allah ya amsa. Kawai sai dai lalaci ne shige mu, amma dai arziki muna da shi, wadata muna da ita, ilimi muna da shi, sai dai mu sakaci mu ƙi yin ilimi ko mu ƙi yin karatu. Shi kuma da ilimi da sana'a da tarbiyya da karatu in akwai su, yawan al'umma ba shi da matsala. Amma in ba tattalin arziki, ka haifi ɗa ka kasa ci da shi, ka kasa sha da shi, ka kasa masa sutura, ka kasa biya masa kuɗin makaranta, ka kasa kula da lafiyarsa, to kaga yawa bai yi amfani ba a lokacin. Dole a yi kuka da yawa. Sannan ya roƙi na biyu cewa kada wato wasu jama'a, wata annoba, wata jama'a ta zo ta yaƙe mu, ta ƙarar da mu. Shi ma aka bashi wannan. Ya ce na uku kuma ka a samu rigima a tsakanin mu, aka ce a banda wannan. Yanzu da an amshi wannan na uku, da duk inda ake ba za ka ji musulmi da musulmi suna rigima ba. Amma sai ka ga ɗan uwanka musulmi shi yake maka fatan sharri, ɗan uwanka musulmi shi yake jifanka da munanan kalmomi, shi yake maka ƙage. Yaƙin da muke wa junanmu, hare-haren da muke kai wa kanmu da samfarin su kan iri-iri, na son zuciya da na daidai da na kuskure da na gaskiya da na rashin adalci da na adalci, ya yawa tsakaninmu. Wani yana nan yana zaune yana sauraron karatu, in aka gama karatu kam Ramadana ba a yi kuskure ko ɗaya ba sai ya ji haushi, saboda so yake ce ai an yi kuskure a matsala kaza, sai ya riƙe ya gudu. In ya ji ba a yi karatu lafiya, a tashi lafiya, ba a zagi kowa ba, ba a yi kowa raji ba, ba a ci mutuncin kowa ba, tsabar gaskiya ake tsagewa. Sai ta kai karatun nan a yi ba saboda ba caccaki wane ba ko? Kamar caccakan wane shine sabon Allah. Sabon Allah ai bayyana mutum gaskiya ne, ba caccakarsa ba ne, karantar da shi ne da ilmantar da shi. Saboda haka wannan shine babban misali. Sannan abu na biyu, an nuna mana cewa in mutum yana aiki ya kiyaye aiki. Abin da yake kiyaye aiki kuma mun faɗe su ko su ne: mafarko mutum ya yi don Allah, na biyu ya yi akan sunnar Manzon Allah alaihi salatu wassalam, na uku kai ya israfi, na huɗu kai ya takatiri, ma'ana kai ya wuce gona da iri, kar kuma ya ƙauro, sannan kuma ya fitar daga halal kuma da daɗin rai, sannan ya roƙi Allah ya karɓa, rabbana taqabbal minna.
Wannan suna sa aiki ya tabbata. Sannan kuma an hana mu yin gori da cutarwa da riya da wuce gona da iri da kuma almubazzaranci da ƙwauro da kuma neman abu ba ta hanyar da ta dace ba, da kuma ciyarwa wa hum karihun, wala yunfiquna illa wa hum karihun. Ka ciyar da abun kamar tilasta ka akai, wato ba ka da daɗin rai wajen yin abun, babu daɗin rai. Shine Allah ta'ala gaya mana wannan cewa wannan shine misalin da za mu ɗauka. Da haka wannan aya jan kunne ce, kuma jan hankali ce, kuma faɗakarwa ce, kuma tunasarwa ce, kuma wayar da kai ne akan cewa wannan misali da Allah ya bayar na waɗannan abubuwa, na farko dai ga gona, na biyu ga kayan 'ya'yan itace a gonar wanda suka haɗa dabino. Dabino abu ne mai ɗaukar lokaci kafin ya fito, kafin ya kafu, kafin ya zauna. To kaga akwai ayyukan da suka yi kama da dabino waɗanda ake kafa su kamar tauhidi da sunna da makamantansu. Wa ana wasu kuma kamar inibi ne, yaɗo suke yi. Kama za mu iya cewa kamar ayyukan alheri guda biyu, akwai abin da ake kira wato lazim, akwai muta'addi. Lazim shine abin da zai tsaya a kanka, muta'addin abin da zai tsallaka zuwa ga wani. To mutum ya kiyaye ayyukan nan guda biyu. Idan mutum ya yi infaki, to shi ya aikin lada ga wani. Yawwa, muta'addin kenan. In kai sallah, to kai aikin lada ne dan kanka, sallah taka ce, lazimin ka ce akan kanka. Amma in kai ciyarwa, to ka miƙawa wani ne, aikin alherin ya fito daga gare ka ya faɗa kan wani. To shi infaki dama ba zai yi ba sai da waɗannan sharaɗin guda uku. Bisa muka ce anfaqa yunfiqu infaq. Akwai almunfiq mai ciyarwa, akwai almunfaqu alayhi wanda za a ciyar da shi, akwai almunfaqu minhu abin da za a ciyar din, akwai kuma shuruɗin infaq, sharaɗin da za a cika kafin infaqin ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah. Almunfiqu, kai da za ka ɗau dukiyarka ko arzikinka ko iliminka ka ba wani, ka koyar da wani, ko ka koya ma wani, ko ka ilimantar da wani, ko ka taimaka wani da jari, ko ka koya masa sana'a, ko kana da basira. Sannan na ga wani matashi, na masa addu'a, ban san shi ba, yana koya ma yara gyaran waya da gyaran sola. Wallahi ya buge, ya tara matasa ce, kaga ku tsaya, zaman banza ba zai yi ba, aikin ba ko waya ka iya gyarawa ka samu amfani kanka. Ya shirya musu course na yadda ake gyara waya, in batir ya mutu, in ta tsaya, in ta faɗa ruwa, in ta bushe, in ta yi kaza, yadda ake maintaining ɗin waya da yadda ake gyaran ta. Kuma kyauta, ya tara matasa ɗaruruwa yake koya musu. Sannan kuma ya koya musu yadda ake gyaran sola, ya ce ko a je unguwarsu, 'yar solar nan ta unguwa ta lalace, ko ta gidanku ce ta lalace. Ai mafi yawa ma bai kamata a ce a gidanku a tafi neman mai gyaran wuta ba. Bai kamata za a wa ƙannanka aski a ce a kai su wajen mai aski ba. Ya kamata ka zama wanzamin gidanku, ka zama mai gyaran wutar gidanku. Maintenance na gyara abu duka je ka koyo maintenance na gida, ka dinga taimaka babanka, ana rage kashe kuɗi. Ƙato da kai sai dai ka dinga ɗaukar malmala kana cinyewa, ba abin da ka iya. To wannan abu muke so mu cire muku, kai zuciya ka je ka koyo abu yadda za ka taimaka mahaifinka, ka taimaka ƙannanka, ka rage wa babanka nauyi. In za ka yaro makaranta ka kai shi, in za a je a biya bil ɗin wuta kai ka je ka biya. Duk wasu nauye-nauye da mahaifinka ya shekarunsa sun fara nisa, ka ɗauke masa ka dinga yi. Sai ka ga rayuwarka tana albarka, kuma ka saba da ɗaukar nauyi, ka saba da taimakawa. To wannan yana cikin wato abin da inda ake buƙata. Kuma waɗannan misalai na al-munfiq wal munfaq alaihi wal munfaqu minhu, wanda za mu bayani su a gaba, an fuqu min tayyibati ma kasabtu. Allah zai bayani yanzu. Allah yana bayani ne akan mai ciyarwar ya zama yana da ikhlasi, yana da mutaba'a, baya gori, baya cutarwa, baya riya, baya israfi, baya takatiri, baya tabaziri, kuma ya nufi Allah, ya dan Allah kan sunna annabi da ikhlasi da daɗin rai. To kuma zai faɗi abin da za a ciyar, ce a ciyar daga min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Allah zai faɗi al-munfaqu minhu a gaba. Yanzu yana magana akan al-munfiq wal munfaq alayhi, wanda za a ba ka a cuce shi, abin da za a bayar, wanda zai bayar kuma ya zama ya bayar don Allah, wanda za a bayar kuma a taimaka masa don Allah, a gina shi don Allah, a taimake shi don Allah. Shi yasa a can baya mun ban matsaloli kusan 14 na waccan aya da muka ce za mu tattauna. Daga ciki akwai Wannan aya tana karantar da mu fa'ida cewa babu infaki mai amfani sai abin da mutum ya mallaka, dan ya ce amwalahu. Kenan dole ka ɗauko daga cikin dukiyarka ka bayar, ba za ka zo ka ɗauki kuɗi na ka bayar ba, dole sai ka ba da naka, ya zama mulkinka ne abin da za ka bayar. Sannan na biyu, wato fa'idar kyakkyawan niyya a wajen ciyarwa da Allah ya ce ibtiga'a mardatillah. Sannan na uku, an sharɗanta ikhlasi a wajen karɓa aiki, da nan ma ya ce ibtiga'a mardatillah. Sannan an gaya mana abu na huɗu, infaki baya amfani sai ya dace da shari'a, shi ma dai ƙarƙashin ibtiga'a mardatillah. Sannan kuma wato daga cikin fa'idan wannan aya shine an tabbatar da yarda ga Allah, cewa ka nemi yarda Allah ya fi komai daɗi, kuma Allah ya yarda da kai ya fi komai daɗi. Radiyallahu anhu wa radu anhu. In ka kai wannan matsayin, sifatul fi'liya da ake jingina wa Allah shine yana yarda, ana yarda da shi. Sannan na shida, bayanin cewa tabbatar a cikin zuciyar mutum cewa wannan aikin in na yi akwai lada, in na yi wannan aikin ban yi asara ba, ba irin waɗanda suke rufan abin da suke cewa kamar asara suke ganin sun yi ba. A'a, ka dinga ganin ka bayar da daɗin rai kuma ka san Allah zai saka maka. Sannan an gaya mana na bakwai, falalar infaki ta wajen wato tabbatar da zuciya a cewa akwai lada. Sannan kuma an tabbatar mana da kiyasi da Allah ya ce misalin kaza kamar misalin kaza. Sannan na tara, wato koyarwa ta hanyar buga misalai. A nan ne ma Shek yake cewa masu yin harka ta kwaikwayo da abin da ke kira wasan kwaikwayo, ya ce shin ya halatta a yi wasan kwaikwayo wanda ba a saba wa Allah ciki? Domin tamthili bil qawl akwai tamthili bil fi'l. Nan tamthili Allah ya mana da kwatance kuma tamsili na aiki, a tashi a yi wata faɗakarwa da za a ja hankalin mutane wajen koyar da su wani abu. Shi sa kuka ga da can wasan kwaikwayo da ake kafin a zo drama, da za ku ga babu abin kyama a lokacin da kake kallo da yawa. Babanka da kai sai ku zauna ku kalla da babarka. Na farko, ba za ka taɓa jin kalmar batsa a bakin masu yi ba. Na biyu, ba za a taɓa nuna wani aiki na batsa kamar rungumar mace ko a tashi ana tiƙar rawa ba, ko kuma ana nuna tsiraici, ko ana nuna tsokakkun kaya, ko ana fitar da gashi, ko ana yin abubuwa ko kalmomi. Ba za ka ji waɗannan abubuwan ba. Duk mafi yawa za ka ga daga abubuwan al'ajabi sai abubuwan faɗakarwa, sai abubuwan ban dariya da barkwanci, irin su Ƙasim Yaro ko a lokacin, irin su Ɗan Wanzam, irin su Ba'ari, irin su Karo da Goma, irin su Sawun Kura, irin su Boloko, irin su Samanja, irin su Kasim Yero. Kun san waɗannan? Na ga manyan ne kawai suke faɗa. Duk waɗannan da kuke gani, duk mun kalli waɗannan abubuwan, saboda a lokacin a gidanku ga babanka ga babanka a zaune, babanka bai jin za a nuna wani abu da zai rintsa ido. Amma yanzu wallahi ka kunna wata diramar, kuna zaune kai da ɗanka da matarka, idan aka nuna wani abu sai kana sun da kai, sai ga kana sun da kai. Wani abu kai ka san fitsara ce, ba za ka so ɗan kai kalli wannan fitsara. Wata kalmar ka san ta fitsara, ko ka san da har sai a gama wani ba ka ga mace da namiji a kusa da ba. Kuma dama shi fa a al'adar Bahaushe ma baya ba namiji baya rawa. Ba san namiji gashi na cikin rawa. Yan mata ne su kuma sai ranar aure. Ko mawaƙanmu na Hausa, in ka duba shigarsu, za ka ga Ɗan Anace da ƙaton rawani da manyan kaya. Za ka ga Shata da mutanensa da manyan kaya. Za ka ga Ɗan Ƙwairo da rawani kamar shine limamin garin. Na haka za ka ga duk mawaƙan sun yi shiga na mutunci da na al'adarsu da sauransu. To irin waɗannan abubuwa su suke canzawa. Wata rana an yi wani Zoom meeting zan ce, ko kuma wata samina ce daga jami'an Ɗan Fodiyo da ke Sokoto, wanda suka shiga cikin wannan meeting ko wannan tattaunawa akwai Profesa Bunza, Akwai Farfesa Abdalla Uba Adamu, akwai kuma shi Profesa Bilbis wanda yake shine OBC na jami'a, akwai kuma wasu masana da aka sassaka a ciki. Ni ma aka sa ni a cikin tattaunawan nan, aka tattauna akan ya za a yi da a gyara harkar waɗannan fina-finai. Na farko dai an yi ittifaki ba za a iya hana fim a duniya ba. To sai aka ce to ya za a gyara abin ya daina cutar da mutane, ya zama abin kwatance da misali. Ya zama an saka abubuwa guda uku. Na farko, a mutunta addini, a daina wasa da addini. Na biyu, a mutunta al'adu masu kyau. Na uku, a mutunta zamantakewanmu, kada wasu abubuwa da irin ba namu ba su shigo cikinmu. Sannan an ce Hausa fim, ana nufin fim ɗin da Bahaushe ya yi Hausa ko kwa fim ɗin da aka nuna al'adar Bahaushe. An yi ta tattauna waɗannan abubuwa. A ƙarshe aka fitar da wato jawabin bayan taro, wanda a ciki aka yi tir da hanyoyin da ake bi ake shirya fim yanzu, mafi yawansu ba hanyoyi ne da suka dace ba. To amma ya za a gyara? Na farko an ce idan an yi fim wanda a cikinsa aka nuna al'adu masu kyau, aka nuna zamantakewa mai kyau, mafi yawa mutane ba sa siya. Su ko masu yin wannan suna yi ne don kasuwanci. Misali, matsalar da ke damun mu a Najeriya manya-manya guda huɗu. Matsala ta farko shine matsalar rashin tsaro. Yadda za a nemi wasu ƙwararru su zo su shirya wani fim akan yadda za a inganta tsaro, wataƙila ba zai kasuwa ba. Na farko, na biyu, shaye-shaye. Da za a shirya fim akan yadda za a wayar da kan mutane akan illar shaye-shaye da kuma hana shaye-shayen da tir da shaye-shayen da wayar da kan mutane akan illar masu shaye-shaye ga irin makoman da suke faɗawa, wataƙila ba zai tasiri ba. Na uku, mahimmancin sana'a da aikin yi. Wataƙila da za a mai da hankali a ta shirya fina-finai akan wayar da kan mutane akan cewa mai sana'a shi yake da daraja, mara sana'a bai da daraja. Mai sana'a shi yake komai ƙanƙantar sana'a, a ɗaukaka masu sana'a. Marasa sana'a kuma a nuna cewa lalle ya kamata su je su koyi sana'a, da darajar karatu, da kuma illar kashe-kashe da ta'addanci da zubar da jini da makamantan haka, da illar cin hanci da rashawa. A ce hukuma ta ɗauki nauyi a shirya fina-finai waɗanda za su nuna illar da ake wa ƙasa idan ana cin hanci da rashawa, idan ba a yin abubuwa masu inganci. Cin hanci da rashawa shi ya lalata tituna, ba a yin masu inganci. Wallahi yanzu wani titin kamar silifa. Da titi inci 6 ake yin kwalta, inci 6, inci 7. Sai an zo da guduma an dake ta da ƙarfi an gaba ta motsa ba, sannan a biya ɗan kwangila kuɗinsa. Amma yanzu ka ga kwalta kafin wata 6 ta lalace. Saboda me? A cikin da aka ba da kwangila a nan kowa zai ɗiba, ma'aikata su ɗiba, waye waye ɗiba, waye waye ɗiba. Saboda haka tun ana rage kaurinsa, ana rage kaurinsa, ana rage kaurinsa, wani gurin ma sai dai a barbaɗa kawai baƙin mai a zuba burji ko a zuba abin nan, shikenan a wuce an gama. Kafin a sauka daga mulki ma kwaltar ta lalace. Gini, sai ka ga gini malam ya tsaya da ƙwarinsa da ƙarfinsa, amma yanzu gini wani ana yin sa yana ruftowa, yana ta ruftowa, yana kashe mutane saboda ba inganci. Magunguna da ake kawowa, NAFDAC tana aikinta wajen tabbatar da ingancin magani da ingancin abinci. Yau baka san me kake ci ba, baka san me kake sha ba. Magani baka san tabbatar da ingancinsa ba, baka tabbatar da ingancin ruwan da kake sha ba, baka tabbatar da ginin da kake zaune a ƙarƙashi me yake faruwa ba. Ingancin aiki, ingancin komai, ingancinsa ya lalace saboda cin hanci da rashawa da rashin kishin ƙasa da rashin kishin al'umma. To da kawai misalai da Allah ya ba mu guda nawa? Guda huɗu. Misali na farko, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a tafarkin Allah. Allah ta'ala ce kamar misalin a gona ce ko kamar misalin ƙwaya ce ta gero ko ta dawa ko ta marsara Da ta fitar da zangarniya guda bakwai, a kowace zangarniya aka samu ƙwaya 100. Allah yana ninninkawa ga wanda ya ga dama, kuma Allah mai yalwa ne ko masani ne. Wannan shi ne misali na farko. Wannan misali yana zuba mu akan mu fito da dukiyarmu mu zuba ta a hanyar addinin Allah da gina bayan Allah da taimakawa wajen samar da hanyar da za a samar da sana'o'i da aikin yi da ilimi da kuma gina addini da gina al'umma. Kuma wanda ya haka bai asara ba, ga ninkin ba ninkin da zai samu. Sannan na biyu, Allah ta'ala ya ba mu misali da wato cewa kada ku ɓata ayyukanku ta hanyar gori da cutarwa. Sai Allah ce kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa domin riya, bai yi imani da Allah da ranar lahira ba. Domin ya tabbacinsa shi kuma misali na biyu, misalinsa kamar misalin fangalalar dutse ne aka zuba ƙasa a kansa, sannan mamakon ruwa ya zo ya wanke wannan ƙasar ya fashi kwatankwacin wanda ya aiki ya bi da riya da ma aiki bai ma ƙasa ba za ta zauna ba akan dutse mulmulalle idan an zuba ruwa a kai ko an yi mamakon ruwa. Kaga wannan shine kwatance na nawa? Na biyu. Kwatance na uku, Allah ta'ala ce kwatankwacin waɗanda suka ciyar da dukiyarsu domin neman yardan Allah da kuma tabbatar da samun lada a cikin zukatansu, kamar misalin gona ce da take cikin Jigawa, sai mamakon ruwa ya zo ya jiƙa ta, ta bayar da amfanin ta ninki biyu. Ko da a ce ba a mamakon ruwa ba, ko da ma yayyafi aka yi, ya wadatar da ita dan tana guri mai kyau, akwai iri mai kyau, akwai guri mai kyau da yanayi mai kyau. Haka wannan shi misali na wanda ya ciyar da dukiyarsa saboda Allah, to shi ko ya yi sa'ar iri, ya yi sa'ar gona, ya yi sa'a akwai ruwa, kuma zai fitar da amfani, kuma zai ci moriya amfani. Sannan kwatankwaci, Allah ta'ala ya ce yanzu ɗayan ku ya so a ce yana da gona, a cikin gonar akwai kogi na dabinai da inibi, kuma ga ƙorama tana gudana kala-kala da ƙarƙashi, kuma akwai dukkan nau'o'in itace sai ka same shi yana da zuriya ƙanana waɗanda suke ko dai saboda ƙaranta ko kuma saboda rauninsu. Sai kuma ga guguwa ta zo ta shafi wannan gona, a cikin guguwar nan kuma akwai zafi ko wuta da ta ƙone wannan gonar, ya zama gashi gashi ya tsufa, gashi ba shi da jari, ga 'ya'yansa suna da rauni da ba za su. Wannan shi ma kwatankwaci ne na wanda ya tara aiki mai kyau, ya zo ya biyar da riya a kai, ya biyar da shirka a kai, wannan shirkar ta goge tauhidin, ko wannan bid'a ta goge sunnar, ko wannan gaskiyar ƙaryar ta goge gaskiyar, ko wannan zaluncin ya goge adalcin. Ma'ana dai lokacin da yake buƙatar abin da kuma bai samu ba, ya yi asara. Haka nan kwatankwacin sa Allah ya bayar. Sai Allah ya ce haka Allah ya bayyana ayoyinsa gare ku. Ayoyin Allah akwai a shar'iyya, ayoyin Allah na shari'a su ne dokokin Allah da ke bayyana wanda a cikin su akwai daɗin duniya da lahira. Wanda ya ba Allah ya huta, ya rage wa kansa hisabi, ya kyautata wa kansa, ya yi wa kansa ƙiyamun layl. Na akwai ayoyin Allah kuma na tintintini waɗanda muke gani na yau da gobe, halittun sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Wannan ayoyi ne da ake kiransu al'ayatul kauniya. Sannan ku al'ayatul takwiniya, abubuwan da Allah yake kasantarwa na yau da gobe, muga wani yayi sama, wani yayi ƙasa, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya tafi, wani ya dawo, wani na kuka, wani na dariya. Samaniyatun tajri ala nas kullihim. Ka tafi, ka dawo, ka kwanta, ka tashi. Kana da ina Allah, babu wani abu kana baya, haƙuri, kana da abin da muka faɗa ne Allah ya ba mu lada, ba shi kuma kuskure Allah ya yi. Insha Allah akwai muhadara a FCE da misalin ƙarfe 4:30 a gobe kenan. Ina ne FCE take? Duk kun san da FCE take? To gobe a zo gurin ƙarfe 4:30. To kun sa 4:30, in shan ruwa kama ma a gurin, kun tanaji dabino? Ko kuna son mu maza mu bar gurin kafin 4:30, 5:30 ya isa a tashi ko? Awa ɗaya zai isa. Ya buga 4:30.
Allah za mu iya tashi 5:30. Ina ga daga nan akwai kusan awa ɗaya kafin a sha ruwa, kowa zai iya komawa inda yake. Waɗanda suka musulunta yau akwai Abigail, Abigail ne ko Abigail? Abigail. Abigail mai shekara 20 ta koma Habiba. Ta karɓa addinin musulunci, ta koma Habiba. To muna mata fatan alheri, Allah tabbatar da mu da ita a musulunci. Menene hukuncin feɗe gawar ɗan adam ko ta dabbobi da likita da masu koyon aikin jinya suke yi? An tambayi shi Muhammad Nasiruddin Albani akan wannan, sai amfani da hadisin nan cewa karya ƙashin mutum yana matacce kamar karya shi ne yana raye. Sai ya ce gawa ɗin kala kala ce, akwai gawar bama guje, akwai gawar musulmi, akwai gawar da ta gwamnati ce, akwai gawar da ta mai ita ce. Duk wanda aka hatsari ba a san mai shi ba ya zama gawar gwamnati. Ko yan ta'adda da aka bindige su, gawawakin sun zama nawa? Na wani gwamnati da ba za a ba da su abin nan ba. Da sauran irin waɗanda gawawakin su ba su da wata daraja, ba su da wata kima. Amma wanda aka tabbatar baban su wane ne, kaga ba za a ce akwai likita a kansa ba. Ko kuma aka tabbatar malam wane ne ko Alhaji wane ne ko His Excellency ko sarkin garin ku ne, ba za a ce tunda sarki ya mutu a kai gawarsa a je akwai aikin likita a kai ba. Haka akwai waɗanda an riga an sasu sanannun gawawwaki ne waɗanda ba za a iya ɗaukar su a je a koyi aiki a kansu ba. Amma irin gawawwaki da ake tsinta, da irin waɗanda aka yi hatsari ba a san masu su ba, da irin waɗanda suke, to wasu malaman suka ce za a iya koyan aikin a kansu. Wasu kuma suka ce kai, me yasa ba za a koya akan dabbobi ba, dole sai mutum? Aka ce to ai ana kaiwa matakin da ake farawa da dabbobin a ƙare akan mutum, dole sai an san kwakwalwar mutum ɗin nan ya take. To shi yasa zaka ga an faffaskara mutum, an yanyanka mutum, an sa zarto, an sa gatari, an sa abin yanka, an sa wuƙa. Na'am. Wanda ya ce farkon shigarsa da ya ga yadda aka wa mutum sai da ya faɗi suma. Daga baya kuma ya saba ko tausayi ma baya yi, shi ma sai ya feɗe kan. To da san feɗe ba ta mugunta ba ce, ta neman lafiya ce. To masu sanin maƙasidin shari'a suka ce ai ba yanka mutum ɗin ne abin duba, me yasa za a yi feɗe shi? Idan manufar feɗe shi dan akwai yadda za a dinga fiɗa mutane dan a ceto rayukansu ne. Suka ce wani a cikin maƙasidin shari'a ya zama alwasa'il laha ahkamul maqasid. Alwasa'il laha ahkamul maqasid. Abin da zama wasila ila al-haram fa huwa haram. Ma kana wasila ila al-wajib fa huwa wajib. Abin da ya zama wasila zuwa ga mustahabi, mustahabi ne. Wasila zuwa ga haramun, haramun ne. Wasila zuwa ga makaruhi, makaruhi ne. Wasila zuwa ga mustahabi, mustahabi ne. Za ka suka ce ai za a duba me yasa ake feɗa mutum idan akwai fiɗa ne. To da an samu gawar da bata cika sharaɗin da muka faɗa ba, to ana iya sanya ta a ajiye ta ta zama abin koyon fiɗa ɗin a kai don waccan manufar ta koyon aikin da za a ceto rayukan jama'a da shi in an iya. Malam, menene hukuncin sayar da ƙwayoyin da suke ƙara ƙiba da man bilici da makamantansu? To, shi ƙara ƙiba ɗin wani abu ne da muhimmanci, da ana cewa a rage ƙiba. Kuma ana cewa a rage ƙiba. Da kuma akwai ƙwayoyin da suke ƙara shaka fashi. Ya haifar da wasu abubuwa da yawa da za su cuci mutum a rayuwarsa, kaga bai kamata ya ƙara ƙiba ba. Kamar yadda kuma ramewa za ta cutar da kai, bai kamata ka rame. Dama Allah ya kai ramammu suna nan a ramu, ko me za su ci a duniya nan ba su ƙiba ba. Akwai ko masu ƙiba, ko me aka ƙwace a hannunsu, in dai za su ɗan samu ruwa su yayi sun yi ƙiba ne. Wata ƙibar halitta ce, wata raman ma halitta ce. To saboda haka ba za a ce kowa ya rame ana yayin rama, ko a ce ana yayin ƙiba. Akwai masu ƙibar da bai kamata su rame ba, akwai ramammun da bai kamata su yi ƙiba ba. Akwai kuma masu ƙibar da ya kamata su rame, akwai ramammun da ya kamata kuma su yi ƙiba, musamman idan ƙibar ta zama cuta ko ramar ta zama cuta. Wannan kuma duk likitoci za su tantance wannan. Saboda haka a dinga haɗawa da masana kafin a yanke hukunci akan wannan. Shi ko bilicin labarin nan na ji ana ma magana da likitan fata, yana faɗa irin shafe-shafen nan suna kashe wasu sinadarai da yawa da ke jikin fata wajen goge ta ɗin, wanda kuma yakan sa cututtuka sukan samu damar shiga jikin fata. Akwai wani hira da na ji an yi da wani ƙwararren masanin likitan fata, ya faɗi illoli da yawa a matsayinsa na masani ƙwararren likita, wanda abin da ya ta karantawa kenan har ya zama likita akan haka. To kaga wannan dole a girmama maganarsa akan ɓangaren abin da ya shafi fata. To ina ga ya kamata mutum kafin ya tunanin cewa farar fata ya kamata ya koma ko baƙa ya kamata ya koma, ya je ya tambayi masana. Shin mai da fatar ka baƙa ɗin nan ko mai da ita fara A addini me amfaninsa? A lafiya me amfaninsa? A zamantakewa me amfaninsa? Wasu mata suna cewa wai maza ne sun fi son farar mace, bisa suke son su koma fara. Yanzu ko muka da muna son baƙaƙe fa, sai su koma baƙaƙe. Ka gani? Saboda haka kowa ya tsaya inda yake, Allah zai kawo mai son sa a haka. In ke fara ce, to ki bayar da kyawawan halaye, domin na ga farar da ba a so saboda mugun halinta, kuma na ga baƙar da ake so saboda kyakkyawan halinta. Ashe hali ya zama baƙi ko hali ya zama fari ya fi akan fata ta zama fari ko ta zama baƙi. Son Allah ya baki baƙar fata, yi ƙoƙari kuma ki zama mutumiyar kirki, ki zama mai ilimi, sai ki ga ana son ki saboda iliminki, saboda kirki. In kuma ke kyakkyawa ce kika ɗauko mummunan hali, sai ki ga ana ƙin ki, ana turda ke, duk da kyan nan ana gudun ki saboda an san ya ce ga kyau ga kyau. Malami makiyayi ne, yaranmu da suke kiwo suna shan wahala. Tun azumi ya zo ku rage musu mana, tunda dai kiwon wata ɗaya ba zai sa a yi asara da za a ce gaba ɗaya awakin nan ba. Dabara za ku dinga, in Ramadana ya taho, cikin Sha'abana da cikin Rajab, sai ku tattara ciyawa mai yawa, ku sa a yi ciyawa mai yawa ku ajiye. Ramadana ya zo ku sassauta ƴaƴanku da su yi azumi. Tunda kaga ba za a ce ai su ci gaba da kiwo su daina azumi ba, domin kiwon ba karewa yake ba. Ya kamata in azumi ya zo ku dinga sassauta musu su yi azumi, amma ku tura su cikin wannan ranar mai zafi su doguwar tafiya, ai dole su jigata. Kun ga kuna so ku fifita shanunku da awakinku kenan akan 'ya'yanku, wanda ko bai kamata ba. In azumi ya zo sai a dinga ɗan kiwon ɗan daidai daidai, a ce zuwa ɗan 11 an dawo, zuwa 12 a dawo gida. Ka a yi nisan kiwo a zo a sha wahala. Ku dinga tausaya wa 'ya'yanku. 100,000 daga Justice Adamu Jauro, ya ce wannan 100,000 a sata asusun marayu. Shinkafa 50 kg buhu 10, taliya katan 10, makaroni katan 10, atamfa turmi 30, shadda yadi biyar biyar guda 10, da shuga 50 kg guda uku daga Hajiya Amina matar Sanata Goje. To Allah ya saka da alheri. 20,000 a sa asusun marayu daga gefen kudu da malam. Ina ne gefen kudu da malam? Ina kenan? Can? To ku nan fa? To an fara fa kenan. Gefen kudu sun motsa sun haɗo 20,000. Ka Allah ya saka muku da alheri gefen kudu. Shinkafa 50 kg buhu ɗaya da Indomie katan biyu daga Hajiya Sa'adatu Alkyabban ko Kaltungo. Alkyabba ne? Ai ka sa alkyabba, ai sai ka sa H a ƙarshe. Sai zama alkyabba. Sai ka sa N. To Hajiya Sa'adatu Alkyabba Kaltungo, Allah ya saka miki da alheri. Saƙonki na shinkafa 50 kg buhu ɗaya da Indomie katan biyu sun iso. Allah ya saka miki da alheri. 6,220 daga ɗaiɗaiku. Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya biya bukatu. Sai masu addu'a, ina fama da rashin lafiya na makarai. To Allah iyaye koma me, wataƙila ba makaran ba ne, kawai matsala ce kawai ta yau da gobe. Mutum wai sai ya wa kansa ciwo kuma ya faɗi dalilin ciwon. Wani masani ka je ya ce maka kaza ne, har kawai ka ɗora a kanka. Su waye makaran? Da azumi ba korarsa ake ba. Allah ya hore min abin hawa na rabu da nawa. Allah ya hore min abin hawa na rabu da nawa. Ok, yana da abin hawa ya rabu da shi. Yanzu yake sa ya masa addu'a Allah ya bashi wani. To Allah ya baka wani. Wannan ya ce Allah ya sa ƙarshen azumin ya zama shine ƙarshen zaman gidan haya. Ka tafi gidanka ba? Yau. Ai kanka faɗa haka, ka ce Allah ya hore maka gidanka, ka koma gidan kanka, ka rabu da gidan haya. Amma in ka ce ƙarshen gidan haya, to in kuma ba wani gurin za a tafi ba gidan hayan ba fa. Ina buƙatar addu'a kan wani lamari da nake fuskanta, to Allah ya sa ya zama alheri. Uwar ɗaki na ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Dukkan masu buƙatu mu yi tawassali bi asma'illahi husna, bismihil Allah alwahid al-ahad samad.
الرحمن الرحيم، الحي القيوم، ذو الجلال والإكرام، المنان، بديع السماوات والأرض، ذو الجلال والإكرام، الحي القيوم. Allah, muna tawassuli da sunayenka masu girma, su ka maɗaukaka. Allah, ka biya mana dukkan buƙatunmu na alheri. Allah, ka tsare mu daga dukkan abinki. Wanda suke cikin damuwa, Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin farin ciki, Allah ka ƙara musu. Wanda suke da arziki, Allah ka riƙe musu arzikin. Wanda ba su da shi, Allah ka musu arziki. Wanda suke da ciwo, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke da lafiya, Allah ka tsare musu lafiya. Wanda suke cikin damuwa, Allah ka yaye musu. Wanda ba su cikin damuwa, Allah ka tsare su. Wanda suke da ɗabi'u masu kyau da halaye masu kyau da tarbiyya mai kyau, Allah ka tabbatar musu da ita. Wanda ɗabi'unsu da halayen suka karkace, Allah ka shirya da su. Waɗanda suke da ƴaƴa kangararru, Allah ka shirya musu da su. Wanda suke da shiryayyu, Allah ka tsare musu shirya. Wanda suke da aure, Allah ka sa musu albarka a auren. Wanda ba su yi ba, Allah ka haɗa su da nagari. Wanda suke kasuwanci, Allah ka albarkaci jarinsu. Wanda ba su da jari, Allah ka ba su. Wanda suke gidajen kansu, Allah ka ƙara musu albarka. Wanda suke cikin gidajen haya da na aro, Allah ka hore musu, ka wadata su samu nasu. Wanda suke da wato damuwa kowace iri ce, Allah ka sani, Allah ka yaye musu wannan damuwa. Wanda suke da ciwo kowane iri ne, Allah ka sani, Allah ka yaye musu. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah muna roƙonka, Allah ka inganta mana tsaro a cikinta. Allah ka inganta mana zaman lafiya a cikinta. Allah ka inganta mana arziki a cikinta. Allah muna roƙonka ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana rayuwarmu. Allah ka sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau, mu samu makoma mai kyau. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم.